Mana alheri. Fitina da muke mutane suke son na ƙasashen waje su tada ya zama mana alheri. Su kuma Allah niyyar su ta koma gare su kuma ta kare kansu. A taƙaice mun ke son faɗi kenan. Sai kuma ina matuƙar godiya da kuka samu bayan waccan tare kai ne kuma ka zo da hakan ga da mayancin ku da gabacin ku kuka zo ku saurare ni. Kuma za mu ci gaba da haka nan. Mu dai mun ba ku wuƙa, mun ba ku nama, kuma muna neman goyon bayan ku. Sarakuna da talakawan ku kama mana, malamai ku kama mana da addu'a. Addu'a ta yi bindiga shine muke so.
Daga jihar Dosso sai mai isa jihar Maradi, inda can ɗin ma sabon gwamnan jihar Komisar Isufu Mamman ya gana da kusoshin ma'aikata da sauran ɓangarori na al'umma daban-daban ta jihar. Nana Hadiza Labo ta aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani akan ma'anar wannan ganawa.
A ranar Talata, sabon gwamnan jihar Maradi, Controller National na 'yan sanda Malam Isuhu Mamman ya gana da ɗaukacin shugabannin ma'aikatu na gwamnati da masu zaman kansu da ƙungiyoyi da kuma proje daban-daban. Bayan fatiya ga ƙasa, sabon gwamnan jihar Maradi ya shaida musu makasudin haɗuwar tare da ba su saƙon shugaban ƙasa mai girma General Abdurrahman Tchiani na kishin kai da kai. Bayan kammala jawabin shi, mahalarta taron sun tofa albarkacin bakinsu, wasu na duba makomar aiki, wasu kuma na duba zaman 'yan kasuwa, na tsaron ƙasa da sauransu. Bayan kammala taron, gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Malam Isu Mamman ya karɓi tambayoyin 'yan jarida don sanar da su makasudin wannan ganawa a fanni daban-daban.
Mu gaya musu me ya kawo mu jihar Maradi, wani aiki za mu yi, ya za mu shi kuma da su. Muka sako na shugaban ƙasa ya kuma da Brigade Abdurrahman Tchiani da umarnin da ya ba mu bisa kan aikin da yake jira nan Maradi mu yi shi tare da 'yan ƙasa duka gaba ɗaya. Mun ji hankalin mutane bisa kan sha'anin tsaro. Kowa ya sa abin da ke faruwa bakin iyaka, Gidan Rumji, Madarunfa, abun ya kai sai dai a ce Allah ya tsare. An ba mu umarni da cewa mu ɗauki matakai wanda za su 'yan ƙasa, 'yan jihar Maradi, gundumar Gidan Rumji da Madarunfa su kwana lafiya, su tashi lafiya ba tare shakkun cikin dare ba wani zai zo ya tara su, ya kwashe dabbobinsu ko ya ɗauki ɗiyansu ya kai su wani wuri ya ɓoye, sai an ba da kuɗi ya kina a sako su. Mun jaddada mutane da cewa mun san matsalolin tsaro na jihar Maradi, kuma idan Allah ya so, da taimakon jama'a da taimakon kowa da kowa, jama'an tsaro za su yi aikin da ya kamata saboda a kwana da lafiya, tashi lafiya. Na biyu shine ya ake tafiya da harkokin ƙasa. Mun ce majalisar Jano dukkan su 'yan ƙasa ne, su gane cewa yau sabuwar tahil da muke cikinta ita da aiki da ƙa'idodi. Kowace administration tana da nata ƙa'idodi, suna a rubuce, an san kuma ya ake aiki da su. To da su za a aiki saboda gina ƙasar nan. Ba mu ƙara yarda a ce a mai da dokokin ƙasa ƙauye, mutum yi abin da yake so. Ƙasar nan tamu ce mu duka, ya kamata mu duka mu taru mu gina ta. In ta lalace, ƙasar mu ce ta lalace. Ba mu da ƙasa kuma sai Niger.
A yau kuma da sahe, gwamnan jihar Maradi Isuhu Mamman ya kai gaisuwa ta ban girma ga sarautun gargajiya na Katsina da na Gobir. Duk inda tawagar ta gwamnan jihar Maradi ta isa, ta samu tarbe na karama bayan addu'a ƙasa da ya zama wajibi. Don Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma a ko'ina jawabin nashi guda shine a roƙi Allah don ƙasa ta kwana lafiya ta tashi lafiya. A ci gaba da aiki da kasancewa kuma tsintsiya maɗaurinki guda, ma'ana a gwada kishin zuci da halin dattaku don gina ƙasar jamhuriyar Nijar.
Daga Maradi kuma sai jihar Damagaram, inda can ɗin ma sabon gwamnan jihar ne ya gana da kusoshin ma'aikata domin tattaunawa da su akan mayya-mayyan manufofin da yake son ya yi amfani da su domin jagorancin jihar ta Damagaram. Kasu Muntari ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Zandayar.
Ma'anar wannan ganawa tsakankanin gwamnan jihar Damagaram, Kanal wato Yusufu Labo, da kuma wakilan ƙungiyoyin duniya masu hannu da shuni shine a tattauna bisa kan wato al'amuran da ke tafiya yanzu a cikin wato ƙasar nan tamu. Gwamnan jiha bai yi wata wata ba, tsarara ya shaida musu wato gaskiya fi sabilillahi. Kun zo ne nan cikin jihar Damagaram ko kuma an aiko ku aiki ne nan cikin jihar Damagaram Domin tsantsa ku kula wato da al'umma. Saboda haka ya kamata ku yi wannan aiki cikin tsanaki, fahimtar juna, ku bi sau da ƙafa yadda ya kamata al'umma su ci moriyar waɗannan ayyuka. Bayan haka kuma ya zamanto kun yi shi doro-doro ba tare da wani katsalandan ba, ba tare da wani ɓoyoniya ba. Sannan kuma ku yi shi dangance da nauyin da ya rataya a kanku, dangance da kuma gurin da ake buƙatar a cimma. In ji wato gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo a wannan lokaci da muke ciki wato na damuna. Kamar yadda aka sani, lokaci ne da damuna ke kawo wato illoli cikin zaman rayuwar al'umma, kamar abin da ya shafi wato ambaliyar ruwan sama ko kuma waɗansu al'amura na asha da za a samu cikin ita wannan damuna ba fata ba. Don haka kusan wato gwamnati kuna da nauyi da ya rataya a kanku na kawo dukkan gudunmuwar da ya kamata wajen al'umma don su ta daga cikin wato irin wannan mawuyacin hali. In ji wato gwamnan jihar Damagaram, aiki ne ya kamata mu yi tukuru don hudda ƙasar nan tamu daga cikin mawuyacin hali. Aiki ne ya kamata mu yi don al'ummar da aka ɗora mana wato wannan nauyi su gani a ƙasa, kalka ji kalka ƙara. In kuma wato muka ga wasu kurakurai, to gaskiya fi sabilillahi dukkan matakan da ya kamata mu ɗauka za mu ɗauka, don nauyi ne da shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji ta ceton ƙasar nan, wato General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya ɗora mana. Haka nauyi ne da dukkan mambobin wato CNSP suka ɗora mana. Saboda haka za mu bi sau da ƙafa waɗannan al'amura domin ya zamanto jihar Damagaram ta samu ci gaba sosai da sosai fiye da ake zato. Bayan haka ne daga nashi wajen ɗaya daga cikin wakilan wato waɗannan ƙungiyoyin duniya masu hannu da shuni ya tashi ya miƙe tsaye ya ba da amsa ga gwamnan jiha, ya nuna cewar wannan lalle daidai ne, insha Allahu gwalgwadon halin da suke da shi, gwalgwadon nauyin da aka ɗora musu, za su kawo dukkan gudunmuwar da ya kamata, za su bi dukkan hanyoyin da ya kamata domin ya zamanto wato wannan aiki ya tafi tukuru. Kuma sun yi aiki da waɗannan shawarwari masu mahimmanci na mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal wato Isufu Labo. Bayan haka a ƙarshe an yi fatan Allah maɗaukacin sarki ya ƙara tabbatar mana da kwanciyar hankali ko ina cikin faɗin ƙasar nan. A ci gaba da addu'a gabas da yamma, gusum da arewa, cikin masallatai, cikin gidajen jama'a, domin fatan Allah maɗaukacin sarki wannan damuna ta yi halshe, sannan kuma a samu ci gaba a cikin ƙasar nan tamu gabaki ɗaya, mu kwana lafiya mu tashi lafiya. Babban gurin magabatan ƙasar nan tamu kenan a yanzu.
Daga bisani kuma gwamnan ya gana da 'yan kasuwa na jihar ta Damagaram, waɗanda su ɗin ma ya tattauna da su akan mayya-mayyan zantuka da suka shafi rayuwar al'ummar jihar da ma ta ƙasar Nijar baki ɗaya. Muhammad Lawali Malam Cilo ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Damagaram ɗin.
A yayin da yake ci gaba da tattauna da kuma ganawa da wakilai na al'umma na wannan jiha ta Magaram baki ɗaya, gwamnan jiha Kanal Isufu Labo, wanda yake tada rakiyar magatakarrodi na jiha ta Magaram, ya samu ya gana da ɗaukacin 'yan kasuwa na jiha ta Magaram a yau da safen nan. A yayin da ya ɗauki magana, Kanal Isufu Labo ya kai sako na gaisuwa na shugaban wato kwamiti na ƙasa ga baki ɗaya da ke kula da kuɓutar da wannan ƙasa tamu da ake ce masu CNSP a turanci, General de Brigade Abdurrahman Tchiani.
Sai in ce muku shugaban ƙasa General Tchiani Abdurrahman ya umarce mu da isar muku da gaisuwar shi. Da gaisuwar shi ya tabbatar da za a ɗauka matakai duka wanda za su sa Nijar ta kwana lafiya ta tashi lafiya.
Kafin kuma ya gabatar da ɗaya bayan ɗaya makasudin wannan tattaunawa. Na farko akwai magana tsaro, akwai magana ta wato wannan takunkumi da sai da yawo ta kakaba ma wannan ƙasa tamu, sannan kuma akwai hauhawar farashi na ababen masarufi da kuma magana da ta shafi tantagarya, irin gudunmuwar da 'yan kasuwa ya kamata a ce sun kawo dangance da irin waɗannan halayya da wannan ƙasa tamu ta zamanto ta tsinci kanta a ciki.
Shugaban ƙasa ya ce mu ce kowa ya tashi tsaye domin mu tafiyar da al'amuran ƙasarmu cikin fa'ida, cikin ci gaba, cikin nasara. Musamman ku 'yan kasuwa ne da 'yan kwangila. In mun ce incin kan muke so, to dole akwai ba da kai wanda ya kamata mu yi. Duk hanyoyin da za ku bi jama'a, kamata a ce ban nan garin Damagaram da cikin jihar ta Zinder da sauran majihohi bai kamata a ce wasu abubuwa sun yanke mana ba. Kuma bai kamata ba jama'a Ai ta ƙarin kuɗi bisa ga abinci. Kun san addini ma bai ba mu wannan dama ba. In ka siyo abinka, ka sa riba daidai wa daida, wadda baka ƙwari wanda ke saye ba, kai kuma baka ƙwari kanka ba. Al'umman nan tamu ce, cikinta muke, cikinta muke rayuwa, kuma cikinta muka tasa. To duk taimakon za mu kawowa sai mu kawo shi kahin mu ga wucewan ga lokaci, ba abin da bai da ƙarshe. To muna fatan dai da addu'o'in da muke yi wanda aka ce kowa ya riƙa yi, in kai sallar jam'i ce aka yi, a yi addu'o'i ma ƙasa, Allah ya sa ƙasar mu ta samu ci gaba, ta samu fa'ida. In kai kaɗai ne kai sallah, ka roƙan mu ƙasar ka alheri, saboda cikin ta kake. Ƙasar ga ita ce ke gare mu, ita ce take haɗa mu. In babu ita, kun ga babu mu. Saboda haka ya kamata duka hanyoyin da za mu bi mu tafiyar da al'amuri yadda ƙasar mu za ta ci gaba.
Bayan nan ne sai magana kuma ta zamanto an hannanta ta zuwa ga wasu daga cikin mahalarta wannan zaman taro, wanda wasu daga ciki suka ba da nasu ra'ayoyi daban-daban. Gwamnan jihar ta Magaram ya yi kira zuwa ga ɗaukacin 'yan kasuwa ga baki ɗayansu kaf ilahirinsu, sannan da kuma al'umma ta jihar ta Magaram na a ci gaba da addu'o'i.